Akwai abin da ya taso a ƙasar nan, na ga al'umma suna ta magana a kai. Zan yi amfani da wannan dama in ba da shawarwari, domin wannan saƙonni ba inda ba su kaiwa a irin wannan zamani a yanzu. Za mu ga wasu yaranmu matasa adadi mai yawa waɗanda lokacin da aka fito zanga-zanga akan zaluncin shugabanni, musamman zaluncin shugaban ƙasa. A to ba haka ba ne? Wanda ya ta ƙara mana kuɗin mai ba kan gado, aka shiga ukuba, aka shiga wahala, yara suka fito zanga-zanga. Duk Najeriya ba inda aka kama yara adadi mai yawa kamar jihar Kano, wanda mun yi kira akan mimbari miraran wa takraran, lallai yaran nan da aka kama fa a sake su, domin an tuhumi yaran da cin amanar ƙasa. Menene laifin yaran? Sun ɗaga tutar ƙasar Rasha. Sun ɗaga me? Tutar ƙasar Rasha. To tunda sun ɗaga tutar ƙasar Rasha, kenan sun ci amanar ƙasa. Idan ɗaga tutar wata ƙasa cin amanar ƙasa ne, ina wannan Bayaraben da ke nema a bashi Oduduwa? Me sunan shi ma? Igboho, Sunday Igboho. Sunday Igboho shi ya cancanta a kama, ba wanda ya kai Sunday Igboho cin amanar ƙasa. Ko ba haka ba? Har ƙaran Najeriya ya kai, shugaban ƙasa yana ƙasar Ingila, ya ɗauki takarda a rubuce, ya ɗauki jama'a saboda gata, suka je Ingila suka ba da takarda cewa a ba su ƙasarsu ta Oduduwa. An yi haka ko ba ba? Idan wasu suka fito a arewa suka ce a ba su ƙasarsu ta arewa, mai laifinsu? Abinda Sunday Igboho ya yi, haka waɗannan yara suka yi, ba wani bambanci. Haka nan Nnamdi Kanu da mutanensa ba su gushe ba suna cinnawa ƙasar nan wuta ba dare ba rana, abin an siyasantar da shi. Abin da muke cewa shine, gwamnati idan ku kuka yi haka, gwamnoni idan ku kuka yi haka, 'yan siyasa idan ku kuka yi wannan aiki, so muna cewa muna muku godiya, za ku dawo ku neme mu a 2027. Bai yiwa ku kwasan mana yara daga jihar Kano, ku kwashe su ku kai su Abuja, ku rubuta ƙarya wai kuna tuhumtar su da cin amanar ƙasa. Ƙarya kuke yi. Waɗannan ƙananan yaran ba wani mai cin amanar ƙasa ciki. Ƙananan yara ne, yunwa ta dame su suka fito su faɗi ra'ayinsu. Abin bai wuce haka nan ba. Don haka ba wani cin amanar ƙasa a ciki. Kuna dai so ku yi siyasa. Abin da aka tuhumi yaran da shi fa, shi yasa beli ya gagara, saboda an ce wai cin amanar ƙasa don sun ɗaga tutar Rasha. To ko tutar shedan suka ɗaga, ba ra'ayinsu ba ne? Ba demokaradiyya ake ba? Ko ba haka ba? Ba an ce akwai freedom of expression ba? Akwai freedom of speech ba? To ku bar su mana su expression, ku bar su mana su speech mana. Amma yara ƙanana an kai su Abuja an aje, ba ci ba sha, yara sun koma kamar ƙwarangwal. An kawo su kotu, wani ya mutu, wani ya suma, wani ya faɗi. Ɗan abincin da aka kawo, yara suna wawa, suna warwaso kamar ba su taɓa ganin abinci ba. Wannan zaluncin da aka yi ba mu yafe shi ba. Zalunci ne, ba wani abin da yake da wani suna face zalunci. Cewa lauyoyin arewa ba su yi komi akan matsalar ba, yana da kyau mutane su ƙara bincike. Alhamdulillahi, lauyoyinmu na arewa irin su Abba Hikima da sauran waɗanda ban san sunansu ba suna bin wannan case kuma suna bakin ƙoƙarinsu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya musu albarka. Kuma mu ma muna bin su da addu'a. Su suna yi da babbaƙun kaya na lauyoyi, mu kuma muna addu'a masallaci. Waɗannan yara namu, muna kira ga gwamnati a sako yara. Magana cewa a bada miliyan 10 beli di yaro ɗaya, yaron da yunwa ta fito da shi zanga-zanga, maganar miliyan 10 a gidansu babu. Idan kuma ba za ku sake su ba, ku je ku yi ta riƙonsu, za ku dawo ku same mu a 2027. Ko ba haka ba? Yawa, wa gadan linazirihi qaribu. To kaji wannan wani irin zalunci ne? Wani irin zalunci ne? Shi yasa ku kuma matasa ku saurare ni da kyau. Dama wancan lokacin ba mu muku da daɗi ba, sai da muka ce kada ku yi zanga-zanga. Bahaushe ya ce abinda babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Sai da aka ce kada ku yi. Me yasa? Inda wani ya yi rawa aka ba shi zani, idan wani ya yi kashi zai sha.
Ba ku da gata. Mun faɗa maku, mun nuna maku, mun muku hikima, mun muku dubara cewa kada ku fito zanga-zanga. Waɗannan mutanen ba su da kirki, ba su da amana, ba su ƙaunarku. Amma da kuka ƙi sauraron malamai kuka fito, su waye suka fito zanga-zanga suka kwashe lafiya? Babu. Ba rashin ƙauna ba ce ta sa muka ce kada ku fito zanga-zanga. A'a, hango muku haɗarin da za ku iya shiga. Yanzu wani yaro daga cikin yaran nan, in ka ga hotonsa kafin a kama shi da kuma yadda ya koma ƙwarangwal yanzu, kai ka san wannan yaro ko an sako shi da wuya ya amfani. Haka kawai daga mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa, daga mutum ya faɗi abin da ke ransa, kai ko mulkin soja aka yi haka ba a kyauta ba, bare mulkin demokaradiyya. Don haka muna kira ga gwamnati da duk wanda yake da hannu a cikin kama yaran nan, lalle lalle a sani ranmu ya ɓaci, kuma halin da muka ga yaran a ciki bai mana daɗi ba. Da wannan muke cewa gaba ɗaya musulmi harshen mu ɗaya, gaba ɗaya 'yan arewa harshen mu ɗaya, maza maza a sako yaran nan saboda a samu ci gaba a ƙasa da zaman lafiya. Rashin sako yaran nan to abu ne da zai sa mu ƙullace ku a rai daga nan har lokacin zaɓe. Kuma a lokacin zaɓe, da wannan abin da kuka yi ma yara na cin mutunci, za mu gaya wa 'yan uwanmu cewa ku maƙiyansu ne, kada a zaɓe ku. To kaji, kuma gobe ga mai jiran ta ba nesa take ba. Ka duba ka gani yadda ka san dabbobi, ya wallahi ko dabbobi suke dambe kan abinci haka, ka san an samu matsala, bare dan adam. Allah ya ba su mafita, Allah ya ƙwace su daga hannun waɗannan azzalumai, Allah ya saka masu abin da aka yi musu, Allah ya bi masa haƙƙinsu. Kuma mu ji daɗi ba riƙe waɗannan yara, ba mu ji daɗinsa ba ko kaɗan, ba mu ji daɗi ba. Kuma muna nan muna bibiya akan abin da ke tafiya ƙasar nan. Duk wanda ya fito yana tsula tsiya muna kallon sa. Mutum ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, a ƙyale shi. Amma idan mutanenmu ne, sai cin mutunci. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Abubuwan suna da yawa, 'yan uwa, amma dai insha Allah za mu tsaya a wannan gaba, kuma muna fatan wannan sako namu ya kai kunnen da ya kamata, ya je inda ake buƙata a ji shi. To kaji,